Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau za mu yi wani ɗan tsokaci dangane da abin da ke faruwa a ƙasar Nijar, ko kuma in ce dangane da abin da ke faruwa a kafafen yaɗa labarai, musamman kafarmu ta TikTok. Wannan abubuwa da suke faruwa abubuwa ne wanda bai kamata a ce 'yan ƙasar Nijar ba, kuma musamman ma wanda suke iƙirarin su 'yan gwagwarmaya ne, a ce kuma su suke gudanar da wa'innan abubuwa, bai kamata ba. Dalilin dai wannan abun da yake faruwa, a jiya ne da aka hango bidiyon tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou ya sauka a garin Tawa. Wannan bidiyo bayan bidiyon ya yaɗu a kafafen yaɗa labarai, a kafafen su TikTok da wurare da dama. Wannan bidiyon ya kawo cece-kuce musamman zuwa ga wasu 'yan gwagwarmaya wanda suke ganin hakan bai dace ba a ce Mahamadou Issoufou yana tahe tare da wasu manya-manyan jami'an tsaro, wanda suke ganin ya kamata a ce a yanzu haka Mahamadou Issoufou an kama shi yana gidan kurkuku, sai aka ga Mahamadou Issoufou yana tafiya duk inda yake so a cikin ƙasar Nijar. Wanda ba su sani ba, wannan tahiya da Mahamadou Issoufou ya yi, ya yi ta ne domin ya tafi ya yi ta'aziyyar rasuwar da aka mishi, ko kuma in ce ya tafi domin ya karɓi ta'aziyyar rasuwar da aka mishi a can garinsu Illela. Mahamadou Issoufou dai wan shi ne ya rasu, ya tafi wurin ta'aziyya, inda mutane da dama suka ga 'yan jihar Tawa sun fito da dama sun tarbe shi. Abin da mutane suka kasa ganewa, Mahamadou Issoufou ɗan siyasa ne, kuma duk irin halin da ya yi, duk irin abun da ya yi, tabbas ku sani Mahamadou Issoufou yana da mutanen da suke ƙaunar shi. Duk irin abun da yake yi, yana da mutanen da suke ƙaunar shi. Idan ba za ku manta ba, a yanzu a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani muke, amma duk da haka Abdurrahman Tchiani bai rasa masu ƙaunar shi. To don haka Mahamadou Issoufou shugaban ƙasa ne a da, ya yi mulkin shi ya gama, yanzu kuma baya mulki, amma duk da haka nan akwai mutanen da suke ƙaunar shi. Kuma Mahamadou Issoufou a ɗan jihar Tawa ne, dole in ya zo jihar Tawa zai samu wasu mutane wanda suke ƙaunar shi su fito su mishi tarba da arziki. To dalilin wannan abun ne mutane da dama suka fito suna ganin ai hakan bai dace ba a ce Mahamadou Issoufou yana tahe da manya-manyan jami'ai, inda wasu ma suke cewa ai wannan jami'ai jami'ai ne da suke aiki a ofishin shugaban ƙasa, ma'ana Palais, jami'ai ne na Palais suke tare da Mahamadou Issoufou. Bai kamata a ga Mahamadou Issoufou da wa'innan jami'ai ba. Har wasu ma suke cewa kenan dai a yanzu kamar Mahamadou Issoufou ne a matsayin ma shugaban ƙasar Nijar, tunda an gane shi da manya-manyan jami'an da suke ba shi tsaro suna tare da shi. Akan wannan ana cikin wannan rigima, sai wani ɗan gwagwarmaya wanda aka fi sani da Ɗan Gaske. Wannan shine Ɗan Gaske. Ɗan Gaske ya fito ya yi wata magana wadda a gaskiya duk 'yan gwagwarmayar Nijar wanda suke magana a kafar TikTok, wannan magana ta Ɗan Gaske ba ta musu daɗi ba. Domin Ɗan Gaske ya fito ya yi wata magana da kakkausan murya inda yake cewa shi yana fatan ma Allah Ubangiji ya kawo wanda zai ma shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani mulki. Har ya ba da misali inda yake cewa ƙasar Burkina Faso ma mulki juyin mulki na biyu ne aka yi. Don haka shi ma yana fatan a ce Allah ya kawo wani soji da zai ma General Abdurrahman Tchiani juyin mulki, don shi a ganin shi kamar har yanzu shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana tare da Mahamadou Issoufou, Mahamadou Issoufou ne yake mulki a ƙasar Nijar. Wannan al'amarin dai ya ɓata ma mutane rai sosai, musamman a kafafen yaɗa labarai, inda labarai suka yi ta yawo a yau dai. Abubuwan da suke faruwa kenan a kan kafafen sada zumunta, musamman magana da Ɗan Gaske yi na cewa Allah kawo wani sojin da zai ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani juyin mulki. Abin da Ɗan Gaske bai sani ba, a yanzu kuma ƙasar Nijar Babu wani shugaba da yake da farin jini kamar shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Ɗan gaske, ka sani wannan sojoji da suke mulki na ƙasar Nijar, sojojin nan su ma mutane ne, kuma al'ada ce ta ɗan adam dole wani wuri sai ya yi kuskure. Amma abin da 'yan Nijar suke da iƙirari a kan shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, sun tabbata ko da General Abdurrahman Tchiani yana kuskure, amma gyaran da yake ya fi yawa a cikin ƙasar Nijar. Tabbas ko da ba ka son ƙasar Nijar, ka san bayan kama mulkin shugaban ƙasar General Abdurrahman Tchiani, ƙasar Nijar ta sauya, ƙasar Nijar ta samu ci gaba sosai. Har wasu ƙasashe ma suna ƙoƙarin koyi da ƙasar Nijar bayan kama mulkin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Tabbas ƙasar Nijar ta hau hanyar gyaruwa, ta hau hanyar da mutane suke son su ga ƙasarsu ta hau. Tabbas shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ko da yana da wani kuskure a wani ɓangare, amma muna da yaƙinin aikin da yake so ya ma ƙasar Nijar ya fi kuskuren shi yawa. Don haka ɗan gaske, bai kamata ba a ce kamar ku da ake gani kuna gwagwarmaya a kan ƙasar Nijar kuna fitowa kuna kowanne maganganu, domin duk maganganun ka da kai wa'innan 'yan gwagwarmaya babu wanda ya ji daɗin wannan magana, babu wanda ya goyi bayan ka, domin wasu ma suna cewa ka je ka cire wannan magana, bai kamata ba a ce ka hauda ta a shafinka. Don haka ɗan gaske, idan kana jin shawara, ka janye wannan kalaman da ka yi, domin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, masoya 'yan ƙasar Nijar suna son shi a kowane lokaci kuma suna ci gaba da bibiyar shi. Don haka dukkan wannan kalaman naka ba zai sa maƙiya ba, ba zai sa mutane 'yan ƙasar Nijar ba su ji ba sa son shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Kuma ka sani ita gwagwarmaya ba da a ce ba duk abin da ka gani za ka iya fitowa ka yi magana a kan shi. Ka tsaya ka bincika, tana yiwuwa kai baka san wani dalilin da su suka sani ba. Don haka duk abin da ka gani ka tsaya ka yi nazari a kan shi kafin a ce ka yi maganar shi. Inda kuma a ɓangare guda kuma sai magana ta koma maganar siyasa ta cikin gida, inda aka samu hatsaniya kuma tsakanin masoya Mahamadou Issoufou da kuma masoyan shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed, inda dama 'yan Bazoum Mohamed suna zargin cewa tabbas Mahamadou Issoufou yana da hannu a juyin mulkin da aka ma shugaban ƙasar Nijar a shekarar da ta gabata, Bazoum Mohamed, inda wani ya fito yake gaskata maganar da ɗan gaske, inda yake cewa tabbas ma wa'innan sojoji sojoji ne na Fale, sojoji ne wanda suke aiki a Fale, su ne a tare da tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou, inda yake cewa maganar da ɗan gaske ya yi tabbas haka nan ne, inda ya ƙara da cewa kamata ya yi a ce tun da dai Mahamadou Issoufou shi ma ɗan jam'iyyar PNDS tarayya ne, tun bayan juyin mulkin da aka ma shugaban ƙasa Bazoum ya kamata Mahamadou Issoufou ya fito ya nuna tashi damuwa, amma Mahamadou Issoufou bai yi hakan ba, ya fito yana ta shagullan gaban shi. Don haka suke zargin cewa Mahamadou Issoufou tabbas yana da hannu a sawar da aka yi wajen wannan juyin mulki. Shi ma ɗan gaske sai ya ɗauki irin wannan aƙida, yake ganin Mahamadou Issoufou bakinsu ɗaya da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Tabbas yanzu za mu saka muku wannan bidiyon inda aka ma Mahamadou Issoufou tarbe a garin Bada Gishiri, domin ku ga yadda al'ummar garin Bada Gishiri suka tarbi Mahamadou Issoufou. Kuma sannan za mu sa muku cikakken bayani inda masoyan Bazoum suke mai da martani dangane da balaguron ga da tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum yake yi, tsohon shugaban ƙasa, afuwan, tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou yake yi, inda ya tafi wurin gaisuwar rasuwar wanshi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda ya rasu a can garin na su Mahamadou Issoufou. Za mu sa muku wannan bidiyo ku kalle shi cikakke da irin addu'o'in da mutane suke yi ga zuwa ga shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Tunda suna son shi, za su iya mishi duk addu'o'in da suke so. Mu ma ai a yanzu a ƙasar Nijar shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani babu safiyar da ba ma mishi addu'o'i, amma mu ko da yana da kuskure.
Tabbas muna tare da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, bakin rai bakin fama, sai bakin inda Allah ya kawo ƙarshen mulkin shi. Kuma mun tabbata shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ko da yana kuskure, gyaran da yake ma ƙasar Nijar ya fi yawa bisa kuskuren shi. Don haka mu kan ba ma zargin shi da komai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Yanzu za mu samu ku cikakken bidiyon. Idan kun kalli wannan bidiyon kuma sai ku yi ƙoƙari ku danna mun alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi. Ga cikakken bidiyon yadda aka yi tarban Mahamadou Issoufou a garin Bada Gishiri, sannan kuma za mu sa muku martanin masoyan Bazoum wanda suke maidawa dangane da wannan tarbe da aka ma tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou a garin Bada Gishiri. A sha kallo lahiya.
Ba a tura program ɗin Mai Dalili cikin wannan group ɗin. Mai Dalili wa ke zagi? Ya taɓa kama sunan wani ya zaga? Yanda ake kai mishi martani da farmaki, haka yake dubawa ya mai da raddi, ba haramun ba ne a tsari na siyasa. Amma haka ake cin mutuncin Mai Dalili, ba irin kaskanci da ba a masa. Yan adawa ba su zagi Mai Dalili ba. Ka san mafi yawan adawa sai yan cikin tarayya ne, wanda suke kira kansu yan tarayya. A nan muka samu wanda ya zo ce Bazoum bai ɗora ko bulo ba, ya kafa group, yana magana ba a mazan can Bazoum cikin wannan group ɗin. Da ba ku yi magana kansu ba. Shi yasa ba mu so ku tsokane mu hara magana. Eh, ba mu so ku tsokano mu mu hara magana. Shi yasa na faɗa muku cewa akwai ranar da wannan group zai watse. Eh, kuma na shirya hakan. Ni Ali Muhammad Manzo Washa, ku sani na shirya hakan. Kar ku manta, a nan ga group ɗin nan aka zagi uwata, aka zagi ubana, daga can aka ɗauko aka turo cikin wannan group ɗin. Akwai wanda ya yi magana daga maman yan biyu, Musa Rivers, mai bataliya da Hassan Mai Yaƙi. Mun ji saƙon da suka maida. Ku da aka zazzage ni, mai kuka mayar? Me muka ce a wani akan na ce Bazoum nake so kawai? To kowa yana haskawa ne a lokacin interior ɗin da ya samu, kuma kowa yana yi da interior ɗin kansa ne. Siyasa ce ba addini ba. Abin da muke so ku gane yawa, kada mutum da ya ji na ce a wancan lokaci group zai watse, watsewar kawai za mu tsintsince wa'inda muka san ina gaban su yake, su ne za mu tsintsince, za mu barar da su ne. Ba damuwar mu ba ne mutum ya ce wai group ya taru, ko mutum miliyan suka koma, idan za mu murkushe ku mu yi watsi da ku, ba abin damuwa ba ne mu a gare mu. Bayan gaskiya muke goyo, duk inda gaskiya ta fito to a gaye ta. Eh, duk wanda kuke zargi a yau kuna magana su ba masu kishin ƙasa ba ne, ba masu kaza ba ne, billahi la ilaha illahu da muka bi sai muga su ne masu kishin ƙasa. Ku ne ba masu kishin ƙasa ba. Eh, ku ne ba masu kishin ƙasa ba. Kun riga kun sani. Su Aliman zo Washa tare suke da Mai Dalili, kwambal Mai Dalili, mu yaran Mai Dalili. Eh, ba ruwanmu da wani mutum da sauransu. Amma haka ba a ɗaukan program ɗin. Akwai gurbin da in aka ɗauko saƙon Aliman zuwa Washa aka tura, zagi haka ake aiko mana saƙonnin zagi. Me muka yake zagin mu? Me muka yake zagin mu? Ha? Amma mu namu gurbin za a ɗauko saƙo na wannan wani mutum a zo a kamana a zubo, mu yi haƙuri mu ƙyale. Muna tsoron mutane ne aka ce muku? Muna kara ne, billahi lazi muna kara ne. In na tashi shawagi na, su manyan naku wa'incan sun san Aliman zuwa shi kadai yake fita, ban da bara, ban da kane, ban da abokin tafiya.
In na tashi yaƙi na, ni kaɗai nake yi. Ko a gidan malami za a iya sa sautiya ta saurara, saboda muna haɗa zagi. Ina ɗauka malaman falsafa da marubuta da maganganu na shakuɓe wanda iyayenku 'yan siyasa suke yi, da shi nake aika saƙona. In ka kira ni mahaukaci, babanka zai ce a'a, wannan ya gayi gaskiya, sai ko kuma ba inda ake buƙata ta zauna ba ne. Kuma haka nake horon dukkan wasu mayaƙa. Idan har ka shiga za ka fara yaƙi, to ka ajiye hankalinka, ka buɗe idanunka, kan rai ya ɓaci, ido ya rufe, garinka shimfiɗar a shimfiɗar da kai. Amma kada mutum ya kalle mu wai tsoro muke, a kara muke yi. Mu muna yin kara a cikin al'amari. Za a yi ta cin mutuncinmu, mu ƙyale, mu yi shiru, domin mi kowa Allah in ya tsaya masa, to ka sa ido ka ga ikon Allah. Amma inda gaskiya ta fito, to ana gayyata. Magana ta gaskiya kenan. Wannan shine. Lalle ɗan gaske ya fito ya yi bayani, amma bayaninsa babu wani illa a cikin bayanansa. Ni ban ga illa ba, gaskiya ya gai. Sojojin ba na fale ɗin ba ne, na fale ne. A ƙare kallo a gani. Me yake riƙe wannan kumanda na gefe ɗaya? Jaka yake riƙe da ita. Duk shugaban da zai fita a duniya, tsari ne da aka ɗauko shi nami na shugabanci. In za a yi tafiya ba laifi ba ne. In za a yi tafiya ba laifi ba ne. Kuma duk wani ɗan siyasa in ya je garinsu ba laifi ba ne. Amma kaso mafi yawa mun gani, mai yasa wa'innan mutane muke ganin suna tafiya cikin sirru? Saboda kar a ce sun yi abu a zo a kama zagin su. Duk lokacin da aka ce baban abokinka ya mutu, in masoyin shi ne kai, to kamata ya ka fi shi jimami, a ganka jikinka ya yi ligif, hal a riƙa tambaya yau wani ban saba ganin shi haka ba, a ce mahaifinsa, ma'ana uban abokinsa ya mutu. Bala'in ya sauka gidan ɗan uwa ko aboki da 'ya'yan wancan da matan wancan da duk wani mutum da ka sani. Billahi lazi la ilaha illa huwa, za a gan ku gaba ɗaya da gidan wancan da gidan wancan an ta gayyara. Masifa ta zo, kowa yana kira ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masifa da ta samu wancan, sai kaga da iyalan wancan da shi kansa ana murna, ana rawa, ana warshe gare walle, ana tako ɗaiɗai, ba jimami, ba alaman nadama. A zo a kira ka ce kai masoyin wane ne, kuma dan ana tsoro ba za a gayi ba. A fagen siyasa ba wani mutum da zai daga kai a yau wanda ba za mu nuna masa yatsa ba, ba za mu dangwala hannunmu akan fuskarsa ba. Amma fa mun faɗi muna kara, to amma fa kara ta kusa karewa. Kowa nashi ya sani. Wannan shine magana, abin da muka kalla kenan. Kowa nashi ya sani. Daga yanzu ina aika saƙo, baƙin saƙo a cikin al'umman nan.